Soyayya ya faɗa kuma tugun soyayya ya shiga kuma tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Wallahi yaya, har na fara ganin laifinka. Me yasa ba za ka iya manta da wanda ya manta da kai a rayuwa ba?
Haba Murja, yanzu dama ba tausayi na yake ji ba, laifi na ma yake gani?
To ka ki gaya kowa me kai mata, ka zauna cikin tunani. Baka ci baka sha, kullum sai ramewa kake.
Dole in yi rama akan ta, Murja. Wallahi har hauka zan iya akan ta in ban ganta ba.
Dama sai da aka gaya maka kada ka aure ta, ka dage ka dage sai ka aure ta, kuma ka san Umma ba ta son auren nan. Gashi yanzu ta gudu ta barka da taban ciwon santa a ranka.
Murja, ban kira ki ne ki dinga faɗa maganganu akan ta. Na kira ki ne domin ki faɗa min idan kina da masaniyar inda zan ganta.
Ba ni da ita. Kai da har kuka zauna zaman shekara ɗaya kuna tare da ita, baka san inda take ba, har sai ni zaka tambaya? Ni kuma asuwa.
Dogon soyayya.
Wallahi duk inda take sai na nemo ta.
Yau shekara guda kana faɗin haka. Tun muna sa maka rai za ka ganta. Amma har yanzu shiru. Wallahi yayi wahalar da kanka kake. Ka zauna ka yi nazari akan wannan maganganun da na gaya maka.
Kinga, tashi da min gidana. Ba na buƙatar ƙara ganin ki, Murja. Tashi!
Ban san adadin yawan kiran da kake min zuwa gidanka ba. Ban san kuma adadin yawan zuwan da nake akan maganar banzar maganar nan ba. Amma ka rubuta ka ajiye, yaya, in dai Umma ce ta haife mu da daɗi, wallahi ba za ka ƙara gani na a gidanka ba.
Tugo, na shiga tugo, wayo, wayo, tugu, na shiga tugun soyayya.
Murja, lafiya kika shigo gida ranki a ɓace, sannan ko sallama ma biki ba?
Wallahi mama, yaya ya haukace.
Kamar yaya ya haukace, Murja?
Da na je gidan shi baki ga korar karen da ya mun ba akan sai na bi hanyoyin da zan ga matar shi.
Ai ke kika samu kanki. Ke kika damu da shi. Daman ai na gaya miki Murja. Na gaya miki Murja, kin ƙi ji. To wallahi ya je can ya yi tawo kanshi sai dawo ma, in ya gaji zai dawo. Daman can ni fa ba auren fa nake so ba. Baban shi ne ya nace ya ce sai an yi, to an yi. Ni wallahi yarinyar ba son ta fa nake yi ba. Amma shekara ɗaya yarinyar nan ta tafi, har yanzu ba ji ɗuriyanta ba kuma ba ganta ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya. Ya faɗa kuma, ya shiga kuma.
Dakata, ba na so in ji komai daga bakinka.
Na shiga yanayin da bana iya gane kaina. Wallahi na so musu a rayuwata. Shi yasa hakan ta faru tsakanina da ke. Amma don Allah, abin da ya faru jiya da nake haƙuri. Ni dai kawai taimako ɗin nake so ki mini ta yadda zan ga Husna.
Ni ma ina son ka tare da matarka. Kuma babban farin ciki na a kullum in ga ka kasance da matarka a koda yaushe. Amma babban matsalar Ya sa matarka ta bar cikin gidanmu?
Sai da ni ƙanwata. Ki sa a ranki. Ni na zalunce ta, shi yasa Allah ya zalunce da ƙaunarta.
To yaya? Yanzu a ina za ka ga matarka a cikin wannan duniya mai faɗi haka?
Duk inda take zan nemo ta. Matar aure ce kuma matata ce. Wallahi ina ganin Husna a rayuwata.
To yaya, don Allah wani zan ba gudu ba. Me ya sigar rabuwarka da matarka ko kuma ta bar mu gidan nan? Me dalilin da ya sa haka?
Kanwata. Wannan sirri ne. Amma ni na san cewa Husna ba ta da laifi a barin gidana. Ni ne mai laifi. Iya abin da nake so ki.
Kana nufin ba ma san ba?
Kina kuma akwai lokaci. Karime, wannan shi ne karo na biyar da nake zuwa gurin ki nake tambayar ki kasancewar ki kar Husna, ko da zan samu labarinta ko inda take, amma shiru nake ji.
Wannan shine karo na biyar da zan faɗa maka. Tun lokacin da matarka take gidanka rabona da na ji ɗuriyanta kenan.
To amma baki da labarin inda wannan ta yake?
Ku da kuka yi soyayya ta wata 2, kuka yi aure na shekara 1, kai baka san wani nata ba sai ni kawai zan sani?
Ki haƙuri, wallahi bata faɗa min ba. Duk sanda ba ne mata magana wani nata sai dai ta fashe min da kuka.
Matarka dai ƙawata ce wadda muka haɗu a yawo. Don haka irin wannan yawo namu da ka gani kowa yana yi, kowa yana da irin dalilinsa sannan yana da burinsa. Mai yiwa burin ta ne ya cika shi yasa ta barka.
Wallahi na san laifina ne. Ba ta laifi. Ko a sanda ma za ta bar ni ta faɗin cewa ina son ka, ta ƙara cewa ina son ka. Ina son Husna. Wallahi sai yanzu kalamanta suke min yawo a jikina. Sai yanzu na ƙara gane mummunan kuskuren da ne.
Tabbas Halilu ka yi kuskure. Amma ka tafi gida kan zauna ka natsu. Wataƙila za ka yi tunanin mafita da zai iya taimaka maka.
Wannan shine karo na 12 da nake tambayar ka laifin mai kaiwa Husna ta gudu ko kuma ta tafi ta barka.
Wallahi Abba ba abin da ni mata.
Ƙarya kake yi. Jiya ina jin ka kuna magana kai da ‘yar uwarka. Kana faɗa mata cewar laifinka ne ba laifinta ba ne. To ina so ka gaya min menene asalin magana, menene laifin da kai mata, shi nake so na ji yanzu.
Abba ka yi haƙuri, ba zan iya faɗa maka ba ne, amma don Allah ka yi haƙuri zan nemo ta.
Kar ma ka nemo ta, batta ta tafi daga nan har abada. Ina so ka sani ka gama cutarta, ka gama lalata mata rayuwa, yanzu kuma na tabbatar ba santa kake ba, yaudarar ta kake. Ni kuma ka cutar da ni, ka tozarta ni a idan duniya da idan jama'a.
Shi isa Alhaji ban so wannan haɗin ba. Kana ce lallai sai an yi wannan haɗin.
Tugun soyayya.
Hajiya, haɗi ba shi da wata matsala ko mushkila. Matsalar ta ɗanmu ce, shi ne bai mana adalci ba. Shi ne ya cutar da mu, ya ɓoye mana wani abu, ya zo da tunanin zai zauna da ita lafiya lau a cikin salama, amma daga baya zo ya juya al'amari saboda wata manufa da take cikin ƙoƙon zuciyarsa, take cikin ransa.
Da ci maka ne, kai da kana ce sai yayi.
Ya Allah sarki.
Abba kai haƙuri. Amma ne maka alƙawarin A bani sati da insha Allah zan nemo Husna duk inda take.
Tugu, na shiga tugun soyayya.
Abba, tun da ya nemi wannan alfarma, a taimaka a yi haƙuri ka bashi sati ɗayan ka gani, tunda duk na ji bayanin da kake mai.
Na ji, amma ka sani idan har wa'annan kwanaki da kai wa kanka alkawari, kai min alkawari za ka nemo ta, baka nemo ta ba, daga yau, daga wannan lokacin babu ni babu kai. Kar ka ƙara ɗaga fuskar ka ka kalle ni ka ce ni ne babanka, kuma kar ka kuma zuwa inda nake. Ka ji na faɗa maka, kuma ku zama shaida kuma.
Umma.
Umma, mecece Umma?
Yaya, a ina za ka nemo ta alhalin ka ji abin da daɗi ya ce? Kuma aƙalla yau wajen shekara guda baka ga matarka ba. Sannan kuma a cikin sati za ka ganta? Ka ji maganganun da ya gaya maka.
Murja zan yi. Murja zan yi.
Kamar yaya za ka yi?
Lamarin
Ka wa kanka alƙawari abin da ba za ka iya ba?
Lamarin da Husna ya sani ruɗewa. Ba na so kowa ya san halin da muke ciki. Shi yasa na ruɗe har na ɗaukar kaina wannan alƙawarin. Wadda na san mawuyacin hali ne ya cika shi.
Shikenan yaya, Allah ya ba da sa'a. Ni ma kuma zan taya ka da addu'a. Dan ganin har ka ga matarka, ka cika wa Abba alƙawarin da ka ɗaukan masa.
Na gode ƙanwata da irin wannan soyayya da yake nuna min.
Ba komai yaya. Kai kaɗai ka rage mu kuma kai kaɗai ne gare ni. Shi yasa a kullum so nake in ganka cikin farin ciki. Damuwar da ka shiga ni ma ina ciki a kullum.
Na gode.
Za mu shiga ciki.
Kai. Wato wannan yarinyar ma ba ta gajiya da bacci kenan. Kullum shi ne aikin ta ko?
Subhanallahi. Halilu, me nai kuma?
Ai na riga na faɗa miki ko ƙarfe nan zan dawo. Idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci. Idan ku har kika yi bacci, wallahi da ruwa zan dinga tashin ki.
Amma a tunanina idan ka mun haka kaman baka mun adalci ba. Ka duba agogo ka ga yanzu ƙarfe nawa.
Eh, na gani 11:45.
Amma ka san da cewa a wannan lokacin da muke ciki, daren ya kai matakin a yi bacci. Duk wata mace da zaka tarar a yanzu zaka same ta ne ta yi bacci.
Ai na riga na faɗa miki ko ƙarfe nan zan dawo. Idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
To shikenan, ka yi haƙuri. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Mu je kai wanka ko sai in kama abinci ka ci.
Ba na buƙatar wanka. Abinci kawai da ke so ki kawo min falo. Kin ji ko?
Ke kuma ki rasa abin da ake zama mutane sai wannan banzan abun.
Ka yi haƙuri. Na ga shi kaɗai ya rage a gidan nan ne. Kuma na yi tsammanin za ka shigo da kayan abinci.
Kan me zan shigo da kayan abinci gidan nan? Ina min girki mara daɗi.
Dama girki na ba shi da daɗi. Duk yabon da kake mishi a baya, ashe kushe ne Halilu.
Kin ga, ban taɓa yaban girkin ki ba, kawai dama haƙuri nake yi na ci.
To ka yi haƙuri mijina. Insha Allahu zan gyara. Zan inganta girki na ya fi haka daɗi.
Wani da wani ce kuma ba ta ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun so so.
Sai da safe.
Tugun soyayya ya faɗa kuma.
Wannan wace irin sabuwar ƙaddara ce take shirin shigowa rayuwata? Ya Allah, ya bani ikon cin wannan ƙaddara. Wani ne miji, har da cin bashin kifi na saka mishi a abinci don ya ji daɗi. Amma ka duba ka ga, kushe ne ma da baƙaƙen maganganu suka biyo baya. Shiryawa kake? Ga agogonka.
Yau ba na buƙatar sabo.
To mijina, ko da kayan abincin?
Ai akwai ragon makaroni ko? Ki yi amfani da shi.
To, babu damuwa. Amma don Allah ka dawo da wuri.
Wannan kuma ba damuwar ki ba ne. Zan dawo lokacin da na ga dama.
To mijina, duk yadda kai daidai ne. Zan jira ka. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Wanda ya maka so, ka so shi kai ma domin Allah. In ka cutar da shi, wata ran kai ma za ka yi ƙwalla. In an maka tayin so, in ba ka yi kar kai ɓoyewa. A gani nan ka sanar, hakan bai zama laifi ba. Wayyo, wayyo, tugu, na shiga tugu, wayyo.
A abokina.
Ah, Yin kaya.
Ya gani? Wallahi ban wuce na ga motar ka ƙofar gida nace bari in tsaya, na san kana ciki.
Kwarai da gaske, ka gani nan na zauna ina kallon wasanni, gashi nan ma an gama highlight ne ma. Amma tun da ka zo already na riga na gama kallon
Dama wani link da na tura ma jiya, ka buɗe shi ne?
Na buɗe shi.
Ko abin da yanda ake can suna wrestling nan a wannan sabon wrestling nan.
Habba.
Wanda suka wuga da Undertaker.
Ai in ga ma Roman yana ƙoƙari. Wai Halilu, iya labarin madani.
Allah rabu da su. Ai ba a saurara musu ko kaɗan. Duk yanda kai suke wallahi raina ka za su.
Kai mun daidai, abinda nake so kenan Halilu. Kai mun daidai, ai dama ba a daga musu kafa, ba a saurara musu.
Wallahi na faɗa ma ko sakin fuska yanzu ba na yi a gidan. Duk abin da kai ba burge ne yake ba.
Dama ai haka yake so namiji ya zama namiji na gaske, namiji a gidansa.
Ka san me? Ina fa jin ta yau. Wai har wani tambaya ta take.
Za ka dawo da wuri?
Da Allah. Haba abokina.
Wallahi.
To wai me kace mata wani? Wai da wurin za ka koma ko me?
Haba abokina. Ta ma nina nake nan. Raƙumi da akala kenan. Ta ɗin banza.
Ai ni na san ba za ka taɓa manta da uzurinmu na yau ba, abokina.
Ta ya zan manta? Ina cikin shirin ɗina.
Gaskiya ne. Na gode nawa.
Yau.
Ana tare.
Yau ya. Yanzu zuwa juma'a ya kamata in ɗan biyo maka sai mu wuce ko?
Hakan za a yi, ni ma yanzu in na yi wanka.
Maza!
Maza!
Ba su kashi.
Ba sai gidan ban kashi. Na gode abokina. Sai na ganka.
Ku dare, ku dare. Wallahi ba na so idan ina tare da ke kina magana wata mata to domin hakan yana ɓata min rai.
Amma na ga auren soyayya kuka yi kai da ita. Kuma na san duk wani masoyi idan aka ambaci masoyiyarsa yana jin daɗi.
To ni hakan ɓata min rai yake domin in kina faɗa ma ji nake kai ma kina watsa min garwashi a cikin raina.
To ka yi haƙuri. Idan hakan ne ka sauwaƙe mata mana. Zai fiye mata jin daɗi a gare ta.
Na ji, amma hakan ba zai yi ba saboda mahaifina yana ƙaunar ta.
To yanzu da ƙarfe nawa za ka tafi gida?
Ba kura ta ma yake yi?
A'a, kawai ita ma ina son ka je ka sauwaƙe mata haƙƙinta.
Hauwa, ai ba wani abu da zan iya aikata a gidan nan. Kulawar da yake bani kaɗai ma ta ishe ni.
To me tsaya na ka kwana a nan don ina buƙatar kulawanka a nan.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya. Ya faɗa kuma, ya shiga kuma. Tugun soyayya, tugun soyayya. Wanda ya maka so, ka so shi kai ma domin Allah, in ka cutar da shi, wata ran kai ma za ka yi ƙwalla. In an maka ta in so in ba ka yi karkai ɓoyewa, a gani nan ka sanar hakan bai zama laifi ba. Wayo, wayo, tugu.
Gaskiya tashi za ka yi ka tafi, ba za ka kwana ma a ɗaki ba.
Sai da kika fara tsumayen da soyayyarki sannan za ki kori ni?
Ka je gida ya ƙarasa maka, in ya so gobe sai ka dawo.
Amma ban ji daɗin hakan ba.
Ka yi haƙuri bebi na, ji na idan na mata haka ban mata adalci ba.
Ni kuma kin yi min adalci kenan? Wallahi har kin ƙara samun tsananta a cikin raina domin duk wanda ya tsananin da ke tsanarsa nake yi.
Haka ne, amma ina son ka sani, ko yaya ne ina son na ga masoyina yana yin adalci ga wanda yake ƙarƙashin shi. Ina son ka Halilu, kuma ina son farin cikin ka, amma ba zan bar ka kwana a nan ba.
Shikenan, na gode, amma ki sani duk abin da ya biyo baya ke ce sila, kuma ki sani zani gida daga yau tawa da ita ta ƙare domin akan ta ba zan dinga rasa farin ciki na akan ta.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Yau burina zai cika. Allah ya sa isa sake ta shegiya matsiyaciya. Sai na sa kin rasa duk wani farin ciki. Husna, matuƙar ina raye, har ruwan sha sai ya gagare ki. Wallahi matuƙar ina raye sai kin rasa komai.
Me yake faru nan?
Allah na gode maka da ka damu da mijina lafiya.
Kin ga tambaye ki nake, me yana ki bacci har yanzu?
Wallahi ina nan zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Ina zaman jiran ka.
Kin dai zauna kina ɓata kanki lokaci.
Tugun soyayya.
To ai ni kaina da lokaci na naka ne. Zan zauna ne ta zaman jiran ka. Daga nan har zuwa gaba da haka.
Kin ga daga yau kake ƙara zaman jira na. Kin gane? Tsaron shi.
Tugun soyayya.
Jiya na yi min wanka da ruwa saboda ban jira shi ba. Yau kuma ya yi min faɗa saboda me na jira shi. Ya Allah, ka dawo min da hankalin mijina gare ni. Ya Allah, duk wanda yake son raba ni da mijina, Allah ka kare ni daga sharri.
Tugun Tugun soyayya. Tugun soyayya. Tugun soyayya. Tugun soyayya.
Ba ka buƙatar abinci ne? Na ga kana ƙoƙarin kwanciya.
Ba na buƙata domin na san abin da kika dafa.
Ba abin da kake tunani ba ne, abin da ka fi so ne a duniya na dafa maka.
Babu abin yi a gidan nan.
Tugun so.
Abin yi a gidan nan na san kawai makaroni ce ta rage.
Wallahi tuwon shinkafa na dafa maka. Ka taso mu je ka ci.
A ina kika samu shinkafa?
A kanti na bada aka auna min kwano ɗaya saboda ka faranta maka.
Amma ke mutum ne banza ki Husna. Ni za ki wawa gidana? Saboda ki zama min da mutunci? Ni za ki ma'aunin shinkafa kwano ɗaya?
Tugun soyayya.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban yi tsammanin hakan zai ɓata maka rai ba.
Kin ga tsaya. Wallahi idan kika ƙara min irin wannan abakacin auren ki.
Wanda ya maka so, ka so shi kai ma domin Allah, in ka cutar da shi, wata ran kai ma za ka yi ƙwalla. In an maka ta in so in ba ka yi karkai ɓoyewa, a gani nan ka sanar hakan bai zama laifi ba. Wayo, wayo, tugu, na shiga tugu. Wayo, wayo, tugu, na shiga tugun soyayya.
Na ji daɗin kwananka a nan jiya saboda ka cika min zuciyata da farin ciki.
Na fi ki jin daɗin samun wannan kwanan domin na daɗe ina neman wannan ranar ko da ko sau ɗaya ne.
Tun da na ga test ɗinka, na ce ka yi shi a sa'a, kuma lokacin da ya dace.
Lallai na kwashi sa'a. Allah ya sa ina da wani rabon a nan gaba.
Baka da shi, yau iya rabanka kenan. Kuma kana iya tafiya.
Na bar ki lafiya zazzafa. Allah ya ƙara amsa min roƙona a nan gaba.
Ba amin ba.
Amin ɗin dai.
A'a, ina kuma za ka je ko wanka baka yi ba?
Zan yi tafiya ne don na ji can gari.
Wani gari za ka je? Ko a cikin garin nan za ka yi tafiya?
Wannan kuma ba da wani ba ne. Duk inda zan yi wannan ikon.
To shi kenan. A dawo lafiya. Allah ya kiyaye ka. Allah kuma ya tsare. Mugun ji da mugun gani. Allah ya kiyaye.
Amin.
Kamar fa yau ya auri Husna, a Amma gaba ɗaya tattara hankalinsa ya miƙa wannan Hauwa. Ni wallahi ba gaba ɗaya abin yana ban
Abin yana bani mamaki. Banda jaraba irin na maza, menene Husna bata fawa ba, amma zai barta a gida ya zo gun wannan mai kan kadangaruwa.
Wallahi ni karan kaina na sha tambayan kaina amma ban samu ansa ba. Ban san da me Hauwa'u tafi mu ba. Bai zo gare mu ba amma wai yana tafiya gurin ta. Ni wallahi haushi abin yake ba.
Da dukkan alama idan shi baya bambance masa zallar zuma da wadda aka yi wa haɗi da sukari. Da ya san Hauwa ce ko take yi, da bai yi kwaɗayin zama da ita ba.
Ni wallahi na rasa da me Hauwa tafi mu. Hankalinsa gaba ɗaya baya kanmu sai wannan yarinyar, amma dai kai ba banza ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya.
Kana nufin ko wanka baka yi ba ka fito?
Kina nufin asari na jira baki ne?
Amma ya kamata a yi ka tsaya ka karya kafin ka fito ko?
Wai Hauwa ba kya farin ciki da zuwa na ni? Ko ma dai menene? Wallahi ban jin daɗi idan zo wurin ki kina min magana gidana. Kin ga idan za ki faranta min ki faranta min, idan ba za ki faranta min kawai tashi in ci ta.
Allah ya huci zuciyanka sanyin raina. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Yanzu za ka iya tashi ka je ka yi wanka. Ni ma zan zo na taya ka.
To amma fa ki masa masa kiso. Ki ji?
Ashe wanka za ka yi. Mu shiga na yi maka wankan.
A ki bar shi, na gode.
Kar ka rufe idanuwanka. Ka yi amfani da dogon ganinka su kai ka gari mai daɗi. Domin kuwa ka san wankan mutum biyu ya fi daɗi, musamman ma wajen kaɗa kumfa.
In dai abin da kika faɗi haka ne, to ko zan ji daɗin wankan nan. Jinkirinsa shi zai tabbatar min da haka.
To mu je ciki, ni kuma na yi maka wankan.
Na shiga tugun soyayya.
Ikon Allah. Wallahi namiji ko ya mutu sai an daure shi.
Babu Allah a ran namiji. Kalli cin amana kiri da.
Tugun soyayya. Tugun soyayya.
Kuma an kashe?
Husna, wai wannan wata irin manyan mace ce wai aka yi jaka kawai. Wai ke da Allah bai na kiran mutane ne a waya suna tsakiyar jin daɗin suna hutawa.
Wace ce ke? Me ya haɗa ki da wayan mijina?
Budurwarsa ce, kuma matar shi wadda ya fi ƙauna a kanki.
Ƙarya kike yi, karuwar shi dai. Kuma 'yar jagaliya, wadda zai lalata mata rayuwarta, kuma ya yaudare ta.
Uwarki ce karuwa. Ba ni ba. Domin ni na gama da mijinki bai sai ya sauya ni ba. A kaina ya daina cin abincinki, ya daina kula ki. Ya daina sauraron ki, komai naki ma ya daina. Sannan ya daina haɗa shimfiɗa da ki.
Ƙarya kike 'yar tasha. Wallahi in dai ni ce, sai mijina ya dawo gare ni. Kuma wallahi tun a duniya za ki fara girba abin da kika shuka. Banza karuwa 'yar tasha.
Soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Tugun soyayya.
Lafiya kike yin kuka?
Wai ni ce karuwan titi in ji matanka. Wallahi sai na mata abin da ban taɓa tsammani ba.
Wannan hukuncin ba naki ba ne, nawa ne. Wallahi sai na rama miki abin da ta yi miki.
Wallahi duk abin da yake faruwa kai kake ja min. Saboda ban ga amfanin rayuwarka da ita ba. Kullum sai ka ce min ne kake so, ni kake ƙauna. Idan har ne kake ƙauna, me yasa ba za ka rabu da ita ba? Ka dawo gare ni baki ɗaya. Wallahi duk wani hukuncin da za ka yi mata a bayan ka sake ta yake. Idan kana so na, kana ƙauna na. Kuma kai ma ba kallon karuwa kake min ba. To ka je ka rayu da ita. In ba haka ba, sai dai ka rabu da ita.
Ki haƙuri, kin ji?
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya. Wayo, wayo.
Wallahi na fi ƙarfinki, na fi ƙarfin rayuwarki. Ba ki isa kina yin abin da nake so ba. Kin yi kaɗan, ke ɗin banza.
To wallahi ba zan ƙara zama a gidanka ba. Kuma sai ka yi da na sanin bari na gidanka.
Eh, na yadda ki fita ki bar min gidana. Dama zaman kaddara nake yi da ke. Ki fita min daga gidana.
Wallahi ƙarya kake yi. Ni ma ina da gata, kuma zan koma cikin duniyata. In rayu cikin farin ciki, don ku wallahi Halilu, sai ka yi kukan rashi na, tunda kai baka san mai ƙaunarka don Allah ba.
Banza mara zuciya. Ni na san babu inda zaki iya zuwa saboda baki da kowa a rayuwarki.
Ni kwa nake da kowa, kuma nake da gata, 'yar manyan mutane. Don wallahi sai ka yi kuka da idonka, domin ni ba zan wulaƙanta ba.
Yar macijiya. Dama na faɗa, tsintacciyar mage ba ta mage.
Ai kai dama baka san me son ka ba. Kuma wallahi ni na ɗau alƙawarin sai na baka mamaki Halilu. Za ka san da cewa ni 'yar halal ce, cikin uwata da ubana. Wallahi zan fita daga gidanka, kuma ba zan dawo ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Yar macijiya. Dama an faɗa mun tsintacciyar mage ba ta mage.
Hauwa, ba ki da dama, ki ce haka abin ya faru.
Ai aikin malamin nan yayi gaba ɗaya na mallake shi, ba abin da ya isa ya isa da izini na.
Alhamdulillahi, na ji daɗin haka, tunda dai yanzu dai aurensa kike so ki yi.
Ai ni ba san aure nake mashi ba.
Ya Allah sarki, sai ki haƙuri.
Kawai so nike in wanke shi ne, so nike kawai yayi asara, abin da nike so kenan.
Tugun soyayya.
Ta yaya aka yi kika san haka ya rabu da matarsa? Dan kafin ki zo ya nuna wa matarsa ƙauna kamar ba za su rabu ba.
A nan na kara ganin haukansa da ya yi saki, da ya rabu da matar da take ƙaunarsa. Don wallahi duk duniya ya san Husna tana ƙaunar shi, amma ya je har da mata duka tare da sakinta. Yanzu gashi ba shi da kowa.
Tugun soyayya.
Lallai ya yi kuskure da ya aikata hakan, amma ke kuma yaushe za ki rabu da shi?
Akwai kuɗin da nake buƙata daga gare shi. Kin ga an samu rana a gida. Ina karɓar kuɗin nan kawai warewa ta zan yi bashi, bai zai sake gani na ba.
Hehehe, mata iyayen gulma. Hauwa, anya kuwa kina da rabon aljanna?
Tugun soyayya ya faɗa kuma. Tugun soyayya. Tugun soyayya.
Daga ka so ya kama raina Maryama, Raƙumi da akala soyayya, ko ina kin kai za na zo mai alkunya. Na baki zuma ki sha mai kyan murya, na yi miki hira farin cikin ki na shirya. Kalle ni ina bayani, soyayya ta shige ni, zaɓin raina ki auna zuciya. Komai zanyo gare ki, ke na ba duka mulki, Maryam sunan ki ne a sunana.
Ah, kwastoma ka zo ne a ƙara tsuma ka da jammiya?
Ruma, ina Hauwa take?
Hauwa kake tambaya na? Akwai sauran abin da ka manta a jikinta ne baka ɗauka ba? Kawai ka haƙura ka dawo mu ɗora daga inda aka tsaya.
Ƙwarai ko akwai abin da na manta. Wannan karan so nake ɗauka har rayuwarta.
Waya kake zuwa kana damuna da ihu ne? Da idan ka zo gidan zuwa kake ka tambaye ni ka ce ina Hauwa take? Ko sai yanzu zaka zo ka dinga damuna da shautin kana min ihu a kunne?
Ki dalla malama rufe min baki. Munafukar banza, munafukar wofi. Tambayar ki nake ina Hauwa take shine kadai abin da nake tambaye ki, ba wani abu ba.
Kar ka ƙara tambaya ta ina take, domin wannan gida gida ne na kazo na zo, ko kuma in za ta fita dole sai na tambaye ta na ce ina za ta je, to ka je can ka neme ta inda take, ba ni za ka tambaya ina take ba.
Daga kaso ya kama raina Maryama.
Muhammadu.
Na'am baba.
Mun yi kiranka ne akan abokinka kuma amininka. To magana ta gaskiya mun yi kiranka ne ka fito mana da zahirin al'amari na game da abubuwan da yake damunsa. Mu mun yi mun yi ya faɗa mana ya ki faɗa mana. To amma kai a matsayinka na abokinsa watakila ya faɗa maka halin da yake ciki tsakaninsa da matarsa. Shi yasa muka kira, ko ba haka ba Hajiya?
A'a, ka kira shi dai.
Ko?
To ni na kira shi, kai ka kira shi, ka kirawo shi dai, me dai bincika? Ba sai ya bincika ba. Kawai tunda ta tafi ai shi kenan ko?
To, shi kenan, buƙata ta biya. Malam, ina sauraron ka.
To, magana ta domin Allah baba, ni karan kaina ba abin da na sani dangane da matsalar da take damun Halilu akan iyalinsa. To amma insha Allahu baba, tun da ka kira wani zan iya bakin ƙoƙarina don in gano wannan matsalar, kuma insha Allahu da zarar na gano zan zo in sanar da ku baba.
To godiya nake.
To na gode baba.
Ko ba a nan ba, ko ma a ina ne, ko a can kasuwa ne, ko a wurin aiki, ko ma a ina ne, kaga kana da ka binciko abu na gaggawa ka zo ka samu ka sanar da ni.
To wai shin Alhaji, wai sai an bincika dole ne? A bar wannan zancen mana, a batta kawai, ba sai an bincika ba.
Shi kenan yar sai ka ce yar ko yar bera ce ka sake shi ya tafi, ai ka nemo shi. Ba fa dabba ba ce, mutum ce mai hankali, kuma abin nan ga yanda aka yi, kuma shi kenan sai mu saki abin sakakan ba za mu bincika, a yamma ba mu damu ba kenan.
A ni dai kam sai dai kai, amma tun da dai ba ƴata ba ce ai shi kenan.
Ni na damu. To ni ƴata ce.
To shikenan baba, na gode. Insha Allah na baro ku lafiya. Insha Allah.
Sai na ji daga gare.
To insha Allah.
Godiya muke Muhammadu.
Ka bar yaron nan ya huta, wai sai ka dame shi sai ya binciko. To me zai binciko?
Ba
Ba dai ta tafi ba? Ta tafi da za ta tafi ta sallame ka? Ta dai tafi dai ko? To ka huta abin ka mana, duk ka damu sai an binciko.
Ba za a huta ba, kuma za a bincika.
Allah ya baka haƙuri. Ku je ku ta binciko, an aje a binciko. A binciko. A dai bar wannan zancen, ba wani binciken da za a yi.
Alhaji.
Ruma, ki ce ke akran nan aka ce in bada mukulli sabuwar latest ta zo.
To ni ce dai Alhaji, Alhaji, ai ni na san ko ba makulli za a banni na zauna a cikin gidan nan.
Gaskiya ne, amma an yi barna. Eh, an tafka min kwakyariya a nan gidan. Saboda haka ki kirawo min duk wata mace da take gidan nan. Yanzu kafin nan ma ina Hauwa take?
Ai Alhaji in gaya maka, a cikin gidan nan yau kwana nawa ana neman Hauwa, mu ma neman ta muke ido a buɗe mun rasa ina Hauwa ta je. Sai zuwa ni kaina ake ana damuna ina Hauwa, ina Hauwa.
To akwai matsala ba ma kankanuwa ba. Saboda Hauwa ita na danka wa gidan nan. Sannan kuma na bata wannan littafin, yadda na bata shi haka ta ajiye shi. Ko mutum ɗaya ba a rubuta min ya biya ko bai biya ba. Saboda haka a tattaro min kafatanin mutanen da suke cikin gidan nan in yi bincike.
To ai ku Alhaji in Allah ya yarda zan yi maka shelarsa a cikin gidan nan, na yi musu usur su zo su bayyana a nan. Ka san yanzu duk ba sa nan, lokacin cin kasuwa ne, gaba ɗayansu sun fice an tafi cin kasuwa.
To na fahimce ki, ba kowa sai ke kenan.
Ba kowa a cikin gidan nan, shi yasa na yi arba da kai ni ma mu shiga daga ciki mu ci kasuwan nan a cikin gidan.
Na buɗe gidan gala a Maigatari, na buɗe gidan gala a Sabon Gari, na buɗe gidan gala a Wudil, amma kaf ba a takura min ba sai da na buɗe a gari na, a ƙasata, sannan za a dame ni. To don haka ki haɗa min general meeting, kowa ya tallara a gurin nan. Saboda haka in ba zai yiwu ba harkar nan ba dole babu lalle ba dole sai rushe ta ba gwamnati gurin nan ai kwalabatu wallahi.
A'a ai ba za ta kai ga haka ba Alhaji, Alhaji. Yanzu dai an jima kaɗan kafin sun dawo zan muka shelarsa a tsakar gidan nan su zo gaba ɗaya su hallara a gaban ka. Kar ka damu.
To saboda ke zan ba da wannan dama, amma banda haka ba wanda zai ɗaga min hankali a kaf gidan galar da nake buɗewa. Na buɗe gidan gala iri-iri amma ba wanda aka caja ni sai a na unguwata sai a na gidana.
Haƙuri za ka yi Alhaji, ni ma tun da ka zo ai mu shiga daga ciki mu ci kasuwan nan.
Kai kai, a'a ba a yi haka ba, saboda jiya gaba ɗaya an shafa bayan nan na da amoniki. Ba zai yiwu kuma in zo in ɓallo ruwa ba, ko ki bari amma zan dawo.
Ko dai wani ya ga shigowar ka gidan nan.
Ai tun da kika ga Malam Isa yana waje yana nan yana jira na, saboda na tabbata yanzu ana ganin na zauna sai su fassara ni da wata manufa.
A tun da ya ga shigowanka ka lallaba ka fita ya ga fitarka, in ya sau sai ka faki idan ka dawo.
Ba komai. Wanne ne ɗakin ne naki?
Wannan shine ɗaki na idan ka dawo.
Wannan ba na Hauwa bane?
Na manta, ka san in na ganka rudewa nake yi.
Ko nan ne?
Nan shine ɗaki.
To ki bar ƙofa a buɗe.
To shikenan.
Eh, ki bar ta a buɗe.
To.
Sadiq.
Hajiya Murja.
Ka san kiran da ne maka?
A sai kin faɗa.
Aiki nake so in baka. Ka kai min wasa don ban taɓa baka aiki irin wannan ba. Ka shirya?
A na shirya Hajjaji, ai kin san dai aiki ne tsakanin ni da ke, ai ba matsala.
Kaga wannan kimar?
Na ganta sosai.
Rike ta. Akwai wata yarinya.
Na.
Tana nan tana yawo. Kaga wata yarinya wadda ta yi rawa ɗazu a cikin gidan nan?
Eh, na ganta sosai ma.
Ana ce da ita Hauwa?
Na gane ta.
To duk abin da ta yi an jima shi nake so ka ɗaukan mun a wayan nan.
Hajiya Murja kenan, ni abin ma ya ban dariya, ai na ɗauka wani babban aiki ne, wannan ai mai sauƙi ne. Ai ba ki da matsala, an gama.
Allah?
Ai ke ma kin san duk abin da kika yi umarni ai tamkar an yi shi.
To wannan kaɗai nake so kai mun ka gama komai.
An gama Hajiya
Ina jiran aikinka.
An gama.
Sadiq.
Hajiya Murja godiya nake yi.
Ba ka ganin mutane ne?
Ah, sanda zo.
Yawa sanu.
Ya hanya?
Kai ne MCAB?
Ni ne na tabbas.
Ina so zan baka wani aiki ne.
To, ba matsala.
Zan yi wasa a gidanka gobe.
Allah ya kai mu.
Akwai wani wanda zai zo. Ina so ka wasa ni sosai. Sunana Hauwa.
Saboda shi zan yi.
Ok, na gane. Ba ki da matsala. Nawa za ki bada?
Sai ka faɗa yanzu, nawa zan baka?
Za ki bada 15,000.
15,000 zan biya ka. Idan har ka yi min aiki mai kyau, zan iya biyan kamar har 40,000.
A haba, wannan kuma ai kamar an gama an wuce ne.
Kar a samu matsala. Kar ka manta na gaya maka sunana Hauwa.
Na sani wannan wasa ki da ai za a yi wasa ki za a yi iya mutuƙa.
To yayi kyau, sai ka kula.
Ba matsala.
Kai, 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 kai! Kai bawan Allah, lafiya ko kai ɗan jarida ne ka shigo kake mana 'yan duba-duba a cikin gida har da kyamara a hannunka?
Ya za ki dinga mun faɗa ki ne mun hayaniya? Ai sai mutane su ji mu. Hauwa fa kawai na zo nema fa.
Kar ka ƙara tambaya ta ina Hauwa take. Ka bani ajiyar ta da kake zuwa ka tambaye ni ina Hauwa take.
To amma gani ne Hauwan nan a nan gidan take, laifi ne dan na tambaye ki sai ki dinga mun hayaniya?
Ka wuce ka bar gidan nan na a? Ka seta min kyamara ko yaya mutum yayi sakaci sai ku ɗauke shi ku je ku dinga cewa kaza. Wuce ka bar gidan nan. Wuce ka tafi ka bar gidan nan.
Jaraba kawai.
Ga kanan jarababbe kana yawo da kyamara a hannu, munafiki bai bi ma ya ɗauke ni ban sani.
Mr. Mo Production Jigawa.
A nan ki buɗe idonki ki kalli masoyinki na gaske.
Na'am.
Iya kalamai, siffa, sutura, mota ba sa daga cikin abubuwan da suke bayyana soyayya ta gaskiya.
Tarayyar ki da Na'im ita ce ta saki nadama nan gaba.
Ba zan yi wata nadama ba.
Don ni ma ba ƙaunarsa nake ba.
Hakan ai yayi tsauri da yawa.
Komai kika faɗa ba zan ga laifin ki ba.
A shawarce ya kamata ki haƙura da kowa ki riƙe Faruk shi shi kaɗai.
Ba abu mai sauƙi ne na rabu da Na'im ba.
Laifin ki ne.
Har yanzu ban ɗora mijina a saman ka ba.
Ki tarayya dai.
Bani baki.
Sai ni zan shaƙe wuya.
Na'im ya haramta a gare ki.
Ban amince ba kuma ba zan taɓa amincewa ba.
Wallahi ƙarya kike yi. Nace me yasa baki gaya masa ba?